'Yan Madrid na cewa mu ji tsoron Mbappe zai mamaye La Liga idan ya zo, me da me da me da me, amma bara mu faɗa wa 'yan Madrid gaskiyar da ba za su iya cewa ba haka ba ne. Yanzu haka Mbappe bai da Ballon d'Or ko guda ɗaya, kyauta ta haɗaɗɗen ɗan wasa bai da ita ko guda ɗaya, bai da wata babbar kyauta ta mutum ɗaya wacce ya samu ya lashe, sannan Champions League ɗinsa guda babu ko ɗaya. Tun kuwa an gina PSG ne domin ya yi nasara ya samu ya ci wa'annan kufa-kufan, amma bai samu ya ci ba. Yanzu shekararsa 25 a duniya, babban abin da ya cimma shine World Cup na 2018, sai kuma mafi zira ƙwallon kofin ƙwallon ƙafa na World Cup na 2022 a wasan ƙarshe, wanda ya je buga wasan ƙarshe kamar zai mutu kuma Messi ya lashe kofin. Shi kenan fa. Kada a manta, Messi a shekara 25 yana da Ballon d'Or guda huɗu, Champions League guda uku tun kafin ya kai shekara 25. Ni na fi tsoron a ce Modric ya zauna a Madrid fiye da a ce wani Mbappe zai zo Real Madrid. Kwata-kwata a rayuwar shi ta ƙwallo me yayi in banda tarin zuba kwallaye a Ligue 1? Allah ya kawo shi. Ga fili ga mai doki nan.